Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Wannan Ce Kaddarar Mu, wanda Aisha A. Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Kaddarar Mu, babi na 17.
A ɗakin Inna Ummi ta yi ko abinci a nan ta ci cikin yara ‘yan uwanta, duk da irin kyara da kura da halin da nake mata, hakan bai sa ta bar ɗakin ba. Ta makale abinka ga yaro, sai dai duka tsorace take da Inna ta yi magana take firgita. Daga ƙarshe sai fada tsakanin Ummi ta da Sa'ada akan bebin roba. Sa'ada ta ƙwace abinta, ba sai dan bai kaure a tsakaninsu ba, saboda Ummi ta ta ki yarda ta ba ta bebanta. Ummi ta har da cizo saboda jin zafin dukan da Sa'ada ta yi mata. Nan Sa'ada ta rufe Ummi ta da duka tana kuka, aka raba su. Ummi ta ta makala kafaɗa ala dole sai ta rama, tana kuka. Rehan ya shigo ɗakin, bai tsaya jin dalilin kukanta bai rama mata tare da ɗaukar ta ya saba a kafaɗar sai yana rarrashin ta, amma still ta ce sai ta sauka ta rama. Kai Rehan, fita daga idona, dan me zaka daki Sa'ada akan wannan ja'irar tantiriyar mai faɗar rashin gaskiya? Haba Inna, baki ga ba ƙarfin su ɗaya ba, kuma ai Sa'ada ta fi dukanta. Guda nawa jikin Ummi ta yake? Ban sani ba, mara sanin ciwon kai. Ga jininka amma dan shishigi kake makalewa wannan abu. Ita ma jini na ce kamar yadda Sa'ada take. Yi min shiru kuma ka fita da yarinyar nan mai kai kamar na macijiya daga ɗakina. Yarinyar sai jarabar kukan tsiya, idan an barki da ita iya mata zaki. Cikin fushi ya juya ya fito daga ɗakin ya kaiwa mama ita tana kuka, amma bata ce komai ba. Ta karɓe ta don ta san za a rana, ta yi mata wanka tana rarrashinta, daga nan sai bacci. Sada a hankali suna girma, kyawun Ummi tana sake fitowa sosai, duk ta fi jikokin Hajiya Inda kyau. Batun so a tsakanin Inna da Ummi ta babu shi, dan gaba ɗaya ta fi son Ma'aruf a cikin jikokinta saboda mai sunan babanta ne. Sai kuma 'ya'yan Saudat za ta iya hana kowa abu ta ba su, numfashinta ne kawai ba za ta iya cirewa ta ba su ba. Inna na son yaran fiye da komai, sai gashi Allah ya jarrabi yaran Saudat guda biyu da rashin jin magana da shaye-shaye, ga sata kamar mai. Malik da Sadam babu abin da za su gani matuƙar za a siya to za su ɗauka su je su siyar su yi shaye-shayen su da shi. Ga rigima kamar mai, da an ji ihu a waje ba a tsayawa tambaya, an san da su ne. Hajiya Inna da Saudat babu Allah a ransu, suka laƙa wa mama cewar ita ce ta yi musu asiri, da yardar Allah sai sharrin ta ya koma kanta da 'yarsa. Ita dai mama bata tanka musu ba, sai addu'a da ta yi musu da ita ma sun sha mata satar shiru kawai take saboda gudun maganar Hajiya Inna. Marub yana bacci a ɗakin sai dinga jin hayaniya da ihu, sai ya farka ya fito. Yana fitowa sai ya ga faɗa ake yi da Sadam da wani yaro, har an ji masa ciwo. Duk jama'a unguwa sun fito suna ta kallo, masu zagi na yi, masu addu'ar Allah ya shirya suna yi. Shi kuma daman irin wannan fadace-fadacen ba ta masa rai yake saboda baya son hayaniya. Kawai ya je ya nemi guri ya yi zaman sa akan benci, ya yi tagumi yana kallon su, hatta Malik kallon su yake yana dariya, don dama ba sa shiri da Sadam. Kusan duk yadda 'yan shaye-shaye ke yi, da kyar aka samu aka raba faɗan. Gashi Inna da Hajiya Saudat ba sa nan, sai da suka dawo suka samu labari. Hajiya Saudat ta je ta kai yaron da Sadam ya ji wa ciwo da kwalba kemis domin a yi masa treatment. Tana dawowa kawai sai sautin muryar Hajiya Saudat ya ji tana cewa, "Ma'aruf, ana faɗa da ɗan uwanka da rashin so shine ka zauna kana kallo, da an kashe shi ma babu abin da zaka ce, har da wani har da hannu." Abin yayi matuƙar ba Ma'aruf dariya, amma da yake miskili ne sai dake yin dariyar. Sai Rehan da ya zame masa dole ai ya tafi da gudu ya raba su. Lokacin da aka ɗauko takobi za a buga masa Sadam, abin yayi matuƙar bashi mamaki. Ya ga bata da lokacin da abin ya faru, muryarsa a dake ya ce, "Waye ya faɗa miki ina nan?" Ya faɗa haka saboda ya samu damar cin uban koyaye. Babu kunya ba tsoron Allah ta ce, "Ummi ta," sannan ta juya ta shige ciki. Ya yi shiru yana tunanin yarinyar da ko maganar kirki ba ta fiye yi ba. Sidi bai yi mamakin jin haka ba saboda ya ga Ummi ta a gurin lokacin da ake faɗa. Yana kallon ta ita da Sa'ada, sannan ya ganta lokacin da Hajiya Saude ta dawo suna magana. Amma ya yi mamakin yadda har ta iya munafurci haka. Hajiya Saude tana gama shigewa cikin gida sai Girama ta zo ta same shi. "Na gode babana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ana faɗa da ɗan uwanka shine ko ka shiga." Ko kallon inda take bai yi ba, ya shigo cikin gidan yana ciccin magani yana duba-duba inda zai ga Ummi ta. Bai ganta ba, don haka yayi wanka ya fita. Yana dawowa da Ummi ta ya soma cin karo da ita. Mari biyu yayi mata masu kyau, a gigice ta yi ɗakinsa tana kuka. Mama ta tambaye ta, Ma'aru ne ta faɗa tana kuka. Mama na jin haka.
Bata sake cewa komai ba, ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ummi ta taso shiru shiru ba kamar Minal ba. Bata da wayan magana sai tsiwa, sai dai a ɗan girmanta. Allah ya jarabce ta da jin rashin jin magana mai tsanani, ita ma ga yawo kamar wacce ta ci kafar kare. Daga school ne makarantar Islamiyya yawon ya ciyo ta, za ta je abinta hankalinta kwance, abu kamar wacce aka yi wa asiri, domin sometimes ko an je nemo ta sai dai a same ta ita kadai, duk yara sun watse sun bar ta tana wasa. Za ta iya kaiwa har dare tana wasan ƙasa, ko abinci bata damu da shi ba kamar yadda ta damu da wasa. Duk da wannan jarrabawar da Allah ya yi mata na yawo, Allah bai bar ta haka ba, ya wadata ta da tarin ilimin boko da Arabi. Wannan yawon shine abin da ya fi komai ɗagawa Hajiya Mama hankali da masoyanta. Akwai lokacin da ta wuce yawo daga school aka yi neman duniya ba a ganta ba sai a bakin Juba da hotel. Ma'aruf yayi nasarar ganinta. Aiko tun daga can ya dinga dukan ta yana bal da ita, ta sha zagi iri-iri ranar. Shegiya biri mai fuskar zaki, wanda zaki kashe kike nema, kece zaki mutu, ki bar mana fatlayin kawai. Sai da ya jima mata ciwo tukunnan ya kawo ta gida. Tunda Ummi ta take yawan ta babu wanda ya taba dukanta sai Ma'aruf. Aiko ranar inna kamar ta yi yaya don daɗi. Albarka kam ya sha, daga ƙarshe reshe ya juye da mujiya don zage ta yayi tas har sai da ya sha mari gurin injiniya. Kwana Ummi ta yi da zazzaɓi saboda dukan da ta ci a gurin Ma'aruf. Mama kuka Ummi ta shishsheka kuka tana rungume ta a jikin mama, jikinta yayi zafi sosai. Mama kasa rantsawa ta yi tana tofe ta da addu'a. Ma'aruf ya kasa ya tsare akan Ummi ta duk saboda mama, don baya jin daɗin ganin yadda yake ganin ta cikin damuwa. Da zarar ya ga Ummi ta a waje zai kora ta gida. Haka Usman da Rehan wanda su lallaba ta suke da rarrashi ta daina zuwa yawo. Wasa wasa sanadiyar dukan da Ma'aruf ke ma Ummi ta ya jawo rashin shakuwa a tsakanin Ummi ta da Ma'aruf. Daman shi bai damu da yara ba. Da wuya ya kan ka gan shi ya riƙe yaro ko yana wasa da yaro. Da ƙyar Ummi ta ta daina yawo da taimakon Allah da addu'ar mahaifiyarta, sai kuma ta dawo mai shegin tsokanan bala'i. Wata rana Anta Aisha diyar Anta Salma ta ce su zo su raka ta Oshodi siyan ankon bikin ƙawarsa ita da Khadija. Bayan sun shiga mota, karen mota ya ce su ba da kuɗi. Ummi ta ce kar Anta Aisha ta bayar sai sun sauka. Kafin sauka ta ƙwace kuɗin motar a hannun Anta Aisha ta riƙe gam a hannunta. Ba su ƙarasa inda za su sauka ba, direban ya juya kan motar ya ce kowa ya sauka a nan. Ta yi murmushi ta ce kin gani anti, daman na san haka za su yi. Suka sauka, karen mota ya miƙo hannu ta bayar da kuɗi, ta miƙa masa rabin kuɗi. Aiko take karen mota ya ce ba zai amsa rabi ba, ita kuma ta ce ba za ta bashi duka kuɗin ba tunda bai kawo su inda za su sauka ba. Yana zagin ta tana rama, sauran ƴan uwanta suna ta hana ta amma ina ta ki, har abin ya zama bala'i ta nemi guduwa. Karen mota ya janyo hijabin ta zai kai mata naushi, Sa'ada ta yi saurin riko hannunsa. Aiko naushin ya sauka akan idanunta, ita kuma Ummi ta ta arce da gudu. Bai sake ganin ta ba sai da suka dawo gida. Nan kuma bala'i ya kaure a tsakaninsu har da dambe. Sa'ada, Khadija da Ummi ta kes har gurin injiniya da kire sasanta su, lokacin dukkan su ba su wuce shekara 12 ba, yayin da su Ma'aruf suke shekara 23. Idan kuma Ummi ta ga Khadija ko Minal ko Sa'ada sun yi shiri daban ko Tomat yanzu ne za ta soma zagin su, ko Islamiyya haka take da sakawa mutum suna, kuma duk wanda ta sakawa suna zai bi shi. Idan suka saka mata an dinga bala'i kenan, idan ta sa maka suna to ya zauna kenan, don ko zaka mutu sai suna ya bi ka, dan da shi za ta dinga kiran ka da shi, ita kuma ba a isa a saka mata ba. Minal da Ummi ta suna tsaye da wasu 'yan makarantar su guda biyu a ƙofar gida, sai ga Raliya makwabciyarsu ta sha kwalliya sosai. Ummi ta yi mata kallon sama da ƙasa. Raliya, yau Tumat kika sa haka, lalle kan mage ya sake wayewa. An yi wanka, wanka ya bi jiki, Allah ya sa a ɗore. Cikin haka sai ga Khadija ta fito, a hankali idanun Ummi ta ya koma kanta. A'a, ke kuma ya haka kin yi shiri kamar wata almajira, lafiya ko wani ne ya mutu a dangin ku ko me ya faru haka? Dukkanin su kallon ta suke. A hankali Minal ta kwashe da wata uwar dariya. Ita ko Ummi ta ko a jikinta. Da dai ta gama maganar ta tafi ta harkar su. Duk abin da ta yi akan idon Ma'aruf da abokinsa Jafar. Shi kanshi Jafar dariya yi sosai har da riƙe ciki. Wannan yarinyar kes ce fa, shi yasa na tsane sa saboda ba ta kwantarwa da mama hankali. Ya karasa maganar yana jin tsaki, yana tunanin irin dukan da zai yi mata idan ya kama ta. Ita ko Khadija da Raliya ran su ba a ɓace suka nufi ɓangaren mama kai ƙara. Baiwar Allah tana ganin fuskar su gaban ta ya faɗi, ta san da dalili. Nan suka shiga faɗa mata abin da Ummi ta yi musu, haƙuri ta basu tana rarrashin su. Tsokanar Ummi ta na bakanta ran mama sosai. Ummi ta na son mahaifiyarta kamar me saboda tsanar da ta ga inna ke yi mata. Hakan yasa ba ta raga wa Hajiya Saudat da inna, duk da mama na taka mata birki. Mama san ba ta takura wa Ummi ta gurin aiki don ta lura ba ta son yin aiki. Duk lokacin da ta sa ta yin aiki za ta haɗu da ɓacin rai, idan haka ta daina saka ta komai. Idan Ma'aruf ya shigo Ya ga mama na aiki, Ummi tana kwance tana kallo, haushi yake kama shi. Ya yi mata duka sannan ya ce dole sai ta yi, san ba sa jituwa da shi. Don haka ta fi son Rehan da Usman, ba sa takura mata, sai dai su su taimaka ma mama su yi mata komai. Wata rana Ummi ta saka haɗu da Rashida a harabar gidan. Ta fito daga ciki, ita kuma Ummi ta za ta shiga cikin gidan. Rashida ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "A'a, su Ummi ta dai." Ummi ta ta taɓa baki tana kallon ta ba tare da ta ce mata komai ba. Rashida da ta dafa kafadarta, "Ya na ga kina haske haka?" Rashida kanwar Hajiya Sauda ce, kuma matar aure ce da 'ya'yanta. The next thing, Ummi ta cire hannunta a kafadarta ta ce, "Abeg oh, I'm not bleaching. It's my skin oh, I'm just glowing in grass and the desire, kwanciyar hankali. I know you are my enemies members. Please don't put eyes in my life. I know you have PhD in. Please minding your business and tell the enemies I'm doing well. Munafukai kawai." Tana gama faɗar haka ta juya ta yi ɓangaren su. Aiko a zuciyar Rashida ta koma cikin part ɗin Hajiya Sauda ta koro mata duk yadda suka yi har da ƙarya. Ko gama ji Hajiya Sauda bata yi ba, ta yi part ɗin Hajiya Mama ta dinga zazzaga bala'i, wai Ummi ta ta zagi Rashida. Anti Rashida, ashe asaran kuɗin tara aka yi, ta ina na zage ki? Faɗa min, magana ta ta yi kama da zagi ne? Bancin kalmar munafukai da na ce uwarki ce munafuka, ga ta nan a gaban ki tsaye, shegiya jikar agumawa masu asiri. Tunda Hajiya Sauda ta soma jagin mama, ta riƙe kirjinta da kanta da ta ji yana jujjuya mata, kuma hakan bai sa Hajiya Sauda ta yi shiru ba har sanda Ma'aruf da Rehan har ma da Usman suka shigo falon. Take Rehan ya riko hannun Hajiya Sauda, shi kuma Ma'aruf ya yi gurin mama yana rungume ta a jikinsa tare da kiran sunanta. "Haba mama, me yasa yake yin haka?" In ji cewar Rehan. "Haka babu kyau fa, har ɓangaren ta zaki bi da kina zagin ta. Kai ka san abin da shegiyar yarinyar nan ta yi ne? Ko ma mai ta yi mama bai dace ba. Dan Allah ki daina biye wa Hajiya in har fat ɗinta ya kai ta yana mata faɗa. Yana ƙoƙarin dawowa ɗakin mama ya ga Usman da Ma'aruf sun riƙo mama. Da sauri ya ƙaraso gare su a kiɗime yana duban fuskar mama. Kwata-kwata ba ta numfashi. Da sauri Ummi ta take kuka ta buɗe bayan mota suka sa ta suka nufi asibiti da ita. Gwajin farko likita ya fahimci jininta ne ya hau, nan suka shiga ƙoƙarin bata taimakon gaggawa. Likita ya fito daga ɗakin ya ce mutum ɗaya ya biyo su, dukkansu suka shiga cikin ɗakin cikin tashin hankali. Da sauri Ummi ta shiga ɗakin da aka kwantar da mama, ta tsaya akan mama, hawaye na zubowa daga idanunta. A lokacin tunanin rayuwar da ita da mahaifiyarta ke yi a cikin gidan ke dawo mata, irin rayuwar kunci da suke yi da mahaifiyarta a cikin gidan tamkar marasa galihu. Kallon mama take yi wadda ita kaɗai ce gatanta a yanzu a duniya, gashi ita ma a kwanciyar a hannun Allah a sanadiyar rashin jin maganarta. Sai yayan da ba nata ba ke jin maganarta da tausaya mata. Tunanin yadda za ta sauya rayuwarta ta zama abar alfahari ga mahaifiyarta take. Tana cikin wannan tunanin ta ji ana sallama, ta amsa haɗe da juyowa domin ganin mai shigowa. Ganin wanda ya sallama ya sa gabanta mummunar faɗuwa. Kafin ta yi yunkurin miƙa ya suma surfa masa bala'i. "Shegiya munafuka mayya, kin wani maraidaice kamar ta Allah kina kukan munafurci. Wallahi yau shine zai zama karo na ƙarshe da mama za ta samu wata matsala a kanki. Shashashar banza, kowa ya san darajar uwarsa amma ban da ke kamar ta rama." Amma ta ji hannun mama akan nata, akan yi sa ta yi shiru ta ki cewa komai. Ma'aruf na ganin mama ta farka ya karasa da sauri ya riƙo hannunta cikin nasa. "Sannan mama, yaya yake jin jikin naki yanzu? Zuciyarka ta daina bugawa gaba ɗaya?" Ya yi mata tambayar a jere yana kallon ta jikinsa na rawa. "Alhamdulillahi Ma'aruf, na ji sauƙi sosai. Ma'aruf, Allah ya yi maka albarka, Allah ya sa ka gama duniya lafiya, Allah ya jibanci lamarinka. Ban haife ka ba amma ka zame min abun alfahari. Amin mama, Allah ya baki lafiya." Kuka Ummi ta fashe da shi haɗe da durƙushewa ƙasa bisa gwiwoyinta. Ta rasa abin da za ta faɗa. Tana buƙatar rayuwar mahaifiyarsa, tana buƙatar mahaifiyarsa a raye. Tsaki ya ja yana faɗin, "Munafukar banza, sai an yi magana ki sa mutane kuka kamar ta Allah." Usman da ya shigo ya dafa shi, "Is okay Ma'aruf, ka rabu da ita haka. Yanzu ta lafiyar mama muke." Bai sake cewa komai ba, ya juya ya bar ɗakin tare da ƙunar zuciya da ƙunar rai. Sun fi minti 10 a tsaye, sai daga baya Usman ya kama hannunta, jikinta na rawa, ya ce, "Ki ba mama haƙuri, ki ba ta haƙuri cewar ba za ki sake ba." Muryarta cike da kuka ta ce, "Ba zan sake ba." Ta sake matsuwa kusa da mama, hawaye na zubawa daga idanunta. Ta kamo hannun mama cikin nata ta damƙe sosai tana kuka. "Mama, ki yi haƙuri, ki yafe min, ba zan sake ba." "Ummi ta, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yi miki albarka, Allah ya shirya minki, Allah ya albarkaci rayuwarki, ya baki miji na gari, Allah ya jiyo da hankalinki, Allah ya sanya miki natsuwa a zuciyarki."
Ki wa yayyanki biyayya, Ma'aruf da Usman. Cikin kuka ta ce, ya Usman dai mama, amma shi sai kuma ta yi shiru ta kasa karasa maganar. Kwanan mama 3 aka sallamo ta ta dawo gida. Bayan Hajiya Umma da injiniya babu wanda ya shigo duba ta a manyan gidan sai kuma yara. Ma'aruf ya sake tsanar Ummi ta kamar mai sakamakon bayanin likita na hawan jini ya kama ta, kuma ya san duk Ummi ta ce sanadi. Kwata-kwata baya son ganin Ummi ta, ganin shi so take ta kashe mama a tunaninsa. Idan mama ta mutu su ne da hasara ba ita ba. Tun daga wannan lokacin Ummi ta ta dawo normal, ta daina tsokanar kowa, ta daina yawo, duk wani rashin ji ta ajiye, ta rungumi karatunta da mahaifiyarta. Sai dai duk wanda ya taka ta bata ƙyale ba, sai ta rama ko da ko Hajiya Inna ce. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.